من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة, أعاذنا الله وأجارنا منها. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Yau Talata, 25 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana 1446 daidai, wacce za a iya cewa ta zo daidai da 25 ga watan Maris, miladiya 2025. A yau a wannan masallaci mai albarka da ke cikin CBA, da ke cikin Prince and Princess Estate da ke nan tsakiyar garin Abuja, za mu ci gaba da karatun tafsirin Qur'anul Azim, kuma muna karanta Suratu Al Imran. Ina kyauta zaton mun tsaya aya ta 178 insha Allah. Za mu tashi aya ta 179. Amma kafin nan akwai wata takarda da za mu karanta ta neman addu'a ce. Aka ce ana akwai wata yarinya yar uwa, akwai kuma wani saurayi waɗanda suke buƙatar addu'o'i. Shi saurayin yana da matsalar addiction, wato ya kasa barin wata mummunar ɗabi'a da yake da ita, kuma yana da ɗan rawan kai haka, baya jin magana. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yi mashi matsalar da yake fama da ita wacce ya kasa barinta, kuma Allah tabaraka ta'ala kai ya jarabce mu da ɗabi'ar da za mu kasa barinta. Na biyu kuma Allah muna roƙon shi ya natsar da shi, ya ba shi natsuwa da kuma fahimtar addini da bauta masa akan yadda Allah tabaraka ta'ala ya aiko manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna masa fatan alheri. Ita kuma ‘yar uwar tana ta maganin ulcer, gyambon ciki, tunaninta ko gyambon ciki, ashe kamar yadda mai takardar ta rubuto, growth ce a cikin hanta. To Allah shi ne ya fi sani, ba likita nake ba, ban gane wannan abin da take nufi da ko growth ne ko menene, amma dai na fahimci tana da matsala a kidney ɗinta, ƙodarta. Tana ta maganin ulcer, tana tunanin ulcer ce, ashe ba ulcer ba ce, daga ba aka gano cewar matsala ce a ƙoda. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba ta lafiya. Allah ya sa wannan jarabawa da aka yi mata ta zamanto kafara a gare ta. Kuma duk musulmi da suke fama da matsaloli daban-daban, Allah tabaraka ta'ala ya sani. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yi wa kowa matsalar da yake fama da ita. Wasu sun yi bayani, wasu ba su yi bayani ba. To Allah, muna tawassuli da azumin da muke a wannan wata mai albarka, muna tawassuli da karatun littafinka da darasinsa da muke. Allah tabaraka ta'ala ka yaye duk mai wata matsala damuwarsa, ka sada shi da abin da yake fata yake kwaɗayi na alkhairi. Allah ka karɓi ibadunmu baki ɗaya. Wannan kenan. Za mu tashi kamar yadda na ce aya ta 179 da tara. Allah ya ce mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah tabaraka ta'ala yana cewa ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Ana magana akan jihadin da aka yi na Uhud. Allah yake cewa Allah bai kasance zai ƙyale mu'minai akan halin da ake ciki ba kawai a ce kowa mu'mini ne, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, har sai an ware an bambanta muku munafikai daga cikin mu'minai. Don kuka ɗauka duk wayannan ainihin tumaki ne, ba ku tsaya kun lura da kyau ba, hala akwai kura a cikinsu. To Allah tabaraka ta'ala sai ya tona asirin kuran nan. Allah bai nufin ya ƙyale mu'minai a yadda kawai suka fito a ɗauka dukkaninsu mu'minai ne ba, hatta ya mizal khabitha, har sai ya bambanta mugu min at-tayyib da na kirki, munafiki kenan da mu'mini na gaskiya. Lokacin da aka ce za a yi jihadi, munafikai suka nuna kansu, suka ce su ba a ce an zo jihadi ba, saboda haka ba za su tsaya a kashe su a nan ba, sai suka gudu. To kaga tun daga nan an fara bambancewa. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ma kana Allah li yutila'akum 'ala al-ghaibi, kuma Allah bai nufin ya tsinka yadda ku akan gaibi ba, bai nufin ya nuna muku su ya gaya muku sunayensu ba. A shi dai yana da hanyar da zai ware miyagu daga cikinku a fitar da su. To kun ga bayan da wayancan suka gudu, Allah tabaraka ta'ala sai ya gafarta ma duk waɗanda suka yi shahada, duka waɗanda suka gudu ma daga cikin masu rauni daga cikin mu'minai, Allah tabaraka ta'ala ce ya yafe musu. Amma munafikai fa su suka fara guduwa, Allah tabaraka ta'ala bai sa su cikin gafara. To yayi haka ne dama don ya ware su kai ce na gafarta muku, munafikai na ciki, sai su samu damar su ya shikenan Allah ya gafarta musu. Sai aka ware su tukuna, sai da suka bar wurin, sa'annan sauran da masu ƙarfin imani da masu raunin imani duk dai mu'minai ne, Allah tabaraka ta'ala sai ce ya yafe musu. Shine at-tamyiz bain al-khabith wa at-tayyib, bambanta tsakanin mugu da kuma na ƙwarai. Allah tabaraka ta'ala ce bai nufin nuna muku gaibu ba, bacin hakan nan da tun daga zuwan ku za ku gane da wani da wani da wani munafiki ne, da wani da wani, sai Allah tabaraka ta'ala bai haka ba. Har sai da aka tabbatar da jihadi za a yi, suka yi ta ƙoƙarin yadda za su sanya rauni a zukatan mu'minai a fasa jihadin da suka kasa, shine suka gudu. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, sai dai Allah tabaraka ta'ala yana zaba, yajtabi yana zaba daga cikin manzanninsa wanda ya so, sai ya sanar da shi abin da yake gaibu shi. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Allah shine masanin gaibu, ba wanda ya sa ya gano gaibun Allah kowa ne. Duk wanda ya ce ya san gaibu ƙarya yake. Annabawa ba su san gaibu ba, sai dai abin da Allah tabaraka ta'ala ya sanar da su. Allah shi kaɗai ya san wa indahu ilmu sa'a, shi ya san lokacin da za ta shi kiyama. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, ba wanda ya san ina zai mutu. Wa yunzilu ghaitha, shi ke saukar da ruwan sama, ba wanda ya san yaushe ruwa zai sauka. Ko da kaga hadari ba dole ba ne a yi ruwa. Wa ya'lamu ma fil arham, shi ke sanin abin da ke cikin mahaifa. Idan aka daga ɗigon mani a cikin mahaifar mace, babu wanda ya san me za a samu, shin ma za a samu ko ɓari za ta yi, ba wanda ya sani. Wataƙila jinin al'ada ma ya wanke wannan ɗigon mani. Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai san zai halitta ko ba zai halitta ba, in zai halitta namiji ne ko mace, ko kuma maza ko mata, ko namiji da mace.
Allah shi ke halittarsa, ba wanda ya san me za a halitta. Kar ku ce mun to ai ana scanning. Wani abu ne na zamani da likitoci suke su gwada ainihin cikin mace, ana rubuta kaza, ana duba shi a talbijin, ana gani a ce namiji ko mace. Wannan sai ya kai wani matsayi, ko su ma likitocin haka suke cewa. Amma da aka ɗaga maniyin, me za a haifa? Ba wanda ya sani. Shin zai ma zama ɗa ko ba zai zama ba, wanda ya sani. In ya zama ɗan, namiji ne ko mace, ba wanda ya sani sai Allah. Ashe duk wannan gaibiyat, babu wanda ya san gaibu sai Allah. An fahimci wannan? Sai dai wanda Allah ya ga dama ya sanar da shi. Kuma ana sanar da manzanni wani gaibu don saboda ya ƙara ainihin ƙarfafa saƙonsu na manzanci, kuma ya ƙara ma waɗanda suka yi imani da su imani, domin in suka faɗi abu zai faru, to wani abu yana faruwa 100%, ba a samun kuskure. Shi zai sa mutane su ƙara yadda da su. Shi sa Allah tabaraka ta'ala yake sanar da su gaibu, wani gaibin ba duka ba. Yake cewa fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lam an qad ablagu risalati rabbihim. Duk da haka Allah tabaraka ta'ala sai ya aiko su da mala'iku su yi musu bodyguard, don saboda kar shaiɗan, kar iblis ya zo ya sanya wata kalma ko ya ɓata ko ya mantar da su wani sako. An fahimci wannan? Duk da yake annabawa ma'asumai ne, ba sa kuskure, Allah ya kare su. Amma mu gane cewar babu wanda ya isa ya san gaibun Allah sai dai abin da Allah tabaraka ta'ala ya sanar da shi, kuma sai wannan manzo. Shi sa Allah tabaraka ta'ala a nan yake cewa wa ma kana Allah liyutli'akum 'ala al-ghaibi. Allah bai nufin ya sanar da ku gaibinsa ba, walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Amma Allah yana zaɓen wasu daga cikin manzanninsa abin da ya so ya sanar da su na gaibi. Fa aminu billahi wa rusuli, ku dai ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzannin Allah. Idan muka yi imani da Allah muka yi, to Allah tabaraka ta'ala ba zai taba yashe mu ba, ba zai kuma taba yaudarar mu ba. Duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a Qur'ani akwai dalilinsa, akwai hikimarsa, mun sani ko ba mu sani ba. Mu dai mu miƙa wuya. Shi yasa ake ce mana musulmai masu miƙa wuya. Musulunci shine miƙa wuya ga hukuncin Allah, total submission, total submission to the will of Allah, shine musulunci. So ba dole ba ne sai na san hikimar, amma na yadda Allah tabaraka ta'ala duk abin da ya faɗa, duk abin da ya aikata akwai hikima ce. Kuma ku yi imani da manzannin Allah, domin na tabbatar duk abin da manzannin suka faɗa daga Allah yake. Ba za su taɓa ƙago magana su jingina wa Allah tabaraka ta'ala ba za su taɓa ƙagowa ba. Domin yadda da wannan, shi ma yana daga cikin imani. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa in tu'minu, matuƙar kun yi imani, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, falakum ajrun azim, to kuna da lada mai girma. Mai kenan? Aljanna. Ku yi imani, ku bauta Allah shi kadai, sannan kuma ku dogara gare shi, ku ji tsoron Allah, ku yi ikhlasi, ku yi tsarkin niyya. Duk abin da ka yi, ka yi shi don Allah, kuma kana yi makurar abin da ka iya kenan, the best da za ka iya yi. To shi Allah tabaraka ta'ala ya alƙawarin zai saka aljanna. Duk da ɗan adam yana kurakurai, wa khuliqal insanu da'ifa, Allah ya halicci ɗan adam mai rauni ne. To amma duk da haka ya ce zai saka aljanna. Saboda hakan nan ku yi imani da Allah, ku riƙa jin tsoron Allah, ku bauta wa Allah yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karanta. Allah ya yi alƙawarin zai samu aljanna. Allah ka samu aljanna. Allah ka yafe mana kurakuranmu da gajiyawarmu, domin ka halice mu da rauni. Kai ka ce a cikin Alƙur'ani wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci ɗan adam da rauni. Allah ka san raunin mu. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Kai mai jin ƙai ne kuma kana sanar da halin da muke ciki. Allah ka yafe mana gajiyawar. Sai Allah ya ce me?
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala sai muna maganan kuma masu wadata da ya isa ce sun fitar da zakka, ta mallaki nasib nisabi, abin da ya isa a yi masa zakka kuma kaƙi. Galibi za ga waɗanda suke ƙin ba da zakka waɗanda suke da wadata mai yawa ne, saboda idan aka yi musu lissafin zakkar sai su ga ita kanta zakkar tarin dukiya ce. To jaraba su ake, ita zakka fa jarabawa ce, domin idan mutum da zai tsaya shiru ya nazari, mutum mai alheri ne zai ga daga farkon shekara zuwa ƙarshen shekara kyauta da sadaka da taimako da gudunmawa da ya bayar ta fi ƙarfin abin da zai bayar a zakka. Mutum ya duba da kyau, nawa ne nisabi a yanzu na kuɗi naira miliyan 10 da ɗan wani abu. Nawa ne mutum zai bayar 1/40 na miliyan 10? Ala 250,000. To idan mutum mai kyauta ne, mai ihsani ne, Allah ya kai shi matsayin yana mallakar miliyan 10 yana juyawa, ‘yan 5,000, 10,000, 50,000, 100,000, gwargwadon ainihin wanda za a taimakawa, inda zai lissafi zai ga ya ba da, ya yi sadaka, ya kyauta, ya yi gudunmawa, ya yi taimako fiye da 250,000. To inda gizo ke saƙa shi, idan aka ce mutum dukiyarsa ta kai biliyoyi ko triliyoyin naira, yana da 40 billion naira misali, sai ya ga cewar in aka raba 40 billion 1 bisa 40 zai fada kusan 1 billion naira fa kenan zakka. Sai ya ce kai anya, yanzu ya fi ƙarfin ana magana 250,000, 100,000, miliyan 1. Sai fara tunanin kai a'a, ta yi yawa. To irinsu ne sai ka ji sun ce a ɗebi kaza dai a bayar. Me kuma 1 biliyan ya ce a ɗebi miliyan 100 a bayar ko 200, shi wannan kuɗin ya yi yawa. Jarraba shi Allah tabaraka ta'ala yake. Allah sai yake cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairul lahum. Waɗanda suke rowa ba sa ba da zakkar dukiyar da Allah tabaraka ta'ala ya ba su daga falalashi. Wannan dukiyar ba ta Allah ce. Ku duba, Allah ne ya ba su dukiyar ne musu falala. Ashe dukkanin dukiyar ma asalinta ma ta Allah ce. Allah ne ya baka sai ya ce to sammawa ne, sai ka ƙi. Wannan kuma ɗabi'a ce, hali ne irin na ɗan adam. Ko a cikin yaranmu ku gwada ku gani, kawo sweets ko chewing gum kamar guda 5 ko 10, sai ki ce ma wani yaro ko ta yarinya ungwana baki. Za ta ci jin daɗi, ta tsalle, musamman tana son sweets ko chewing gum. Amma daga ba sai ki ce zo samma wance guda ɗaya, sai ta ce a'a. Haka suke, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Sai ce a'a, har inda za a kwaci ɗayan nan ma sai ta yi kuka. To haka nan har mutum ya girma yana da wannan ɗabi'a. Allah ne zai baka biliyan 40, sai ce to wani zo bayan nan ɗauko biliyan 1 ba wasu wani, sai ka ce a'a. Mutum fa tsofai tsofai da shi, yana ƙanƙani an ba shi sweets, an ce ya ɗauki ɗaya ba wani yaƙi. Yanzu ya girma an ba shi kuɗi, an ce ya ɗauki ɗaya kawai ya ba wani yaƙi. To hali ne na ɗan adam. Kar ku ɗauka wai dabara ce da wayo in suka hana su dukiyarsu ba za ta ragu ba. Ita zakka tana ƙara haɓakar da dukiya ne. Allah ne tabaraka ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani, khudh Min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Karbi daga cikin dukiyarsu zakka, zakka wato tsarki, ka tsarkake musu dukiya. Malamai suna buga misalin kamar a ce mutum ne shuka a gonarsa, sai ciyawa ta fito ta mamaye shukar. Sai aka ce zakka tsarkake shukar nan zakka kenan, ka je ka cire ciyawar nan. In ka cire ciyawar nan ka nome ta, sai shukarka sai ta samu ainihin iska, ta samu hasken rana, ƙanƙanin lokaci sai ga shukar ta girma. Kafin ka ce wani abu yabanya ta yi kyau. To haka zakka take wa dukiya. Duk dukiyar da zakka ta shiga sai ta haɓaka, sai ta haɓaka. Wani yake cewa shekarar da ta gabata yana tambaya ta ne, ya yi wa dukiyar shi miliyan 200 zakka. To amma wannan shekarar yanzu miliyan 400. Shin 200 da ta hau zai wa zakka ko zai haɗa duka 400 ne mata zakka? Na ce duka 400 zai haɗa. To amma ku duba, saboda ya yi zakka, jibi dukiyar ma ninkawa ta yi. Ku duba sirrin zakka fa, ku duba sirrin zakka. So kar su ɗauka wayo ne waɗanda suke ƙin ba da zakkan nan, bal huwa sharrun lahum. Allah ce sharri ne ma a gare su, domin duniya, a duniya da lahira. A nan duniya kamar ba su yi ciro ba ne, saboda haka ciyawar nan za ta yi ta shan kan shukarsu. Wato matsaloli dukiya za ta yi ta samu a wannan duniyar, ta yi ta tauyewa, a lahira kuma akwai tambaya a kansu. Amma da sun yi zakka kamar sun yi ciro kenan, shuka za ta ainihin haɓaka kenan, za su samu sauƙin rayuwa, business ɗinsu ba matsala, dukiyarsu ba za ta riƙa crumbling ba, ba za ta riƙa faɗuwa ba, sannan a kiyama kuma suna da aljanna. Kun ga bambancin wanda yake da ilimi da kuma wanda bai da ilimi kenan, ko da musulmai ne. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Abinda suka yi ruwan nan na zinare da azurfa da sauransu, za a yi musu tsakiya da shi, sarƙar wuya ranar kiyama. Domin a wuta, Allah shi raba mu da wuta, ita kanta wuta bala'i ce, balantana kuma a samu duwatsu da ƙarafa da zinare da waye su ɗau zafi, sai a riƙa manna ta a jikin kafiri ko a jikin ɗan wuta. So kenan waɗannan sarƙoƙin da ake sa musu ƙara musu bala'i suke yi, ƙara musu bala'i suke yi. Da za su iya yakice ainihin sarƙar nan su zubar, to da sun yi, amma ina. Allah tabaraka ta'ala ya ce walillahi mirasu samawati wal ard. Allah shike da gadon sama da ƙasa, duniya da lahira. Duk abin da kuka gani to na Allah ne, dukiyar ta Allah ce, duniyar kanta ta Allah ce. A ƙarshen duniyar nan Allah tabaraka ta'ala zai gaje, zai kwashe duk abin da ya zankama a ciki, dama nashi ne. An fahimci wannan? Yana cewa inna nahnu narithul arda wa man alaiha. Mu za mu gaje ƙasa da duk dukiyar nan da ake ta ƙafafa da ita. Wannan ya fi kowa arziki, wannan ya fi kaza, wannan ƙasa ta fi kaza, wannan tana da man fetur, wannan tana da gwalagwalai. Duk Allah ne ya sassa a wurare. Kawai cancanza hannu suke yi har duniya ta ƙare. A ƙarshen duniya kuma da za a tashi kowa, sai Allah ya kwashe arzikin shi, dama nashi. Tabaraka wa ta'ala. Shi sa yake cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku ciyar daga cikin abin da muka sa ku riko, gadi. Dukiyar nan an ba mu riko ne, wata rana za ta koma hannu wasu, ko da kuwa magadanmu ne, za mu mutu mu batta. An fahimci wannan? Ashe kamar riko aka ba mu, gadi aka ba mu. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ba mu daman mu yi tasarrufi da ita dan yadda za mu samu lada mu shiga aljanna. Allah tabaraka ta'ala ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah shi mai ba da labari ne akan duk abin da muke aikatawa. Tun a nan kabari za a suranta wannan zinariya da azurfa da arzikin da mutane suka ƙi ciyarwa wajen zakka, macijiya mai ainihin ƙauhanni kuma mai za ta riƙa sararsa ana fuska, ana cewa ana kan zuka, ana maluka, ni ne taskar Da ainihin kake ka taskace dukiyar da kake ciyar da ita, wato sai suna azabtar da su tun a kabari, kuma tashi kiyama a yi masu wannan sarƙan wuta, Allah shi kiyaye. Ma'ana waɗanda suke da wadata da ba sa ba da zakka suna cikin haɗari duniya da kabari da kuma lahira. Allah ka raba mu da haɗarurrukan duniya da kabari da lahira. Jama'a, mu ba da zakka in Allah tabaraka ta'ala sa mun mallaki nisabi. Mutum yana da dukiya, riƙa tambayar malamai ya ba da zakka, kuma zakkar da ta kamata, ba wai ya ɗebi abin da ran shi ya masa daɗi kawai ya bayar ba. Don wasu daga cikin mawadatanmu haka suke yi. In aka yi musu lissafin zakka suka ga zakkar tana da yawa, sai su ce a ba da kaza ma cika sauran, shikenan magana ta wuce. To ba ta wuce ba, magana ba ta wuce ba. Allah tabaraka ta'ala shi ne da mu. Allah tabaraka ta'ala ce mai
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء.
Ka maimaita ayan.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Na'am. Allah tabaraka ta'ala ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai baiwa Allah kyaukyawan rance? Ma'ana wane ne zai taimaki addinin Allah? Fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira, Allah ya ninninka mashi abin da ya bayar ninki ba ninki. Duk yayin da mutum ya taimaki addinin Allah, to zai samu lada, kuma za a maida mashi abin da ya ciyar ɗin nan kuma a ninka. An fahimci wannan? Wannan ƙa'ida ce. Har Allah tabaraka ta'ala yana halittar mala'ikan da zai riƙa wannan aikin shi ne kawai shi wannan mala'ikan. Allahumma i'ti munfiqan khalafan. Kullum zai riƙa cewa Allah ka maida ma duk wanda ya ciyar da dukiyarsa makwafin abin da ya ciyar. Allah ya halicci mala'ika don wannan. Wanda kuma yake da rowa, Allahumma a'ti mumsikan talafan. Allah duk wanda yake rowa, Allah ka tauye dukiyarsa. An fahimci wannan? Mala'ika Allah ya halitta saboda addu'ar nan. To dan ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai baiwa Allah kyakkyawan rance? Yana nufin wane ne zai taimaki addinin Allah. In kuka taimaki addinin Allah, sakamakon taimakon addinin zai koma gare ku ne, ai ladar za ku samu kuma ku shiga aljanna. An fahimci wannan? Saboda hakan nan Yahudawa sun fahimci wannan kuma sun gane, don suna jin larabci, sun daɗe a ƙasar Laraba, saboda haka ba baƙin larabci ba ne. Amma da saboda sharri sai suka ce Allah tabaraka ta'ala ya talauce, yana roƙon bayin shi su taimake shi saboda sharri. Shine Allah tabaraka ta'ala ya ce laqad sami'a Allah, haƙiƙa Allah ya ji ƙaular ladina qalu, waɗanda suke cewa inna Allah faqirun, wai Allah talaka ne, mabuƙaci ne, wa nahnu aghniya, wai su ne mawadata, ya zo wajen su su bashi. Ku ji wulaƙanci da cin fuska, cin mutunci. Dama Yahuda sun saba, sun gaya wa Allah maganganu ba iyaka, wanda Allah ya faɗi wasu daga ciki a cikin Alƙur'ani. Wannan misali ne, inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Subhanallah, wai Allah faƙiri ne, talaka ne, mabukaci ne, su ko mawadata ne, ya zo wajen su su ranta mishi. Amma fa sun gane a da gangan ne kawai, da gangan ne. A wani waje suka ce yadullahi maghlula, Allah marowaci ne, astaghfirullah. Haka fa suka ce, Allah ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Ce hannuwansu ne a daddaure, wato ba sa sakin hannu, Shi Allah tabaraka ta'ala yana sakin hannu, yana ciyar da dukiyar shi ta inda ya so. Shi Allah tabaraka ta'ala ba marowaci ba. Daga cikin maganganun su ne fa sun dinga sun dinga, Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa ɗin nan. Malamai suke cewa to kenan idan mutum ya yi laifi ba lale ba ne a rubuta mashi zunubi take, don sanaktubu future tense, za mu rubuta nan da sannu, za mu rubuta abin da suka faɗi. To kenan idan mutum ya kuskure ko ya laifi ba take ake rubuta mashi zunubi ba. Kuma ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan jinkirta mutum wasu sa'o'i, idan mutum ya tuba shikenan dama ba a rubuta ba, Allah ya yafe, ya musu afuwa. Idan mutum bai tuba ba ne sai a rubuta mashi. Da su ko Yahudawa ba sa tuba, sai dai sun sha wahala kawai sai inna hudna ilai, inna hudna ilai, da an yaye musu wahalar nan kuma sai su koma akan mugun aikin da suka saba. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Jama'a, wannan na nuna cewa in maganar malaman nan ta tabbata, duk yayin da muka yi kuskure mu maza maza mu tuba, duk yayin da muka yi laifi mu maza maza mu tuba, kar mu jinkirta tuba. Baya halatta jinkirta tuba, mu bari har sai an rubuta mana zunubanmu a cikin littattafanmu. Da mutum ya gano ya yi kuskure ko ya yi laifi, to ya maza ya tuba. An fahimci wannan? Wannan shine abin da ayat take karantar da mu. Kuma haka bayan Allah na ƙwarai suke. Alladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sune waɗanda idan ainihin suka saba wa kansu, suka zalunci kansu, sai su fitina Allah, sai su yi maza su nemi gafara, kuma ba za su ci gaba da wannan mugun aikin da suke yi ba, suna sanar da cewa wannan mugun aiki ne. A'a, haka ake son mumini. Idan mutum ya kuskure ko ya laifi, aka tuna mishi Allah ko shi ya tuno da Allah, sai ya maza ya nemi gafara, ya istighfari, sannan kuma ba zai ƙara yin wannan aikin da yake yi ba. In yanzu yake ya daina, kai ce bari in ƙarasa, na gama wannan ba zan ƙara yi ba, a'a, take kawai zai bari. Shine ma'anan walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba sa ci gaba da wannan sabon, suna sane da cewa sabo ne. To abin da ya kamata mu yi kenan ya jama'a. Allah tabaraka ta'ala ce za mu rubuta abin nan da suka faɗi cewar Allah faƙiri ne, wa qatlahumul anbiya'a bi ghairi haqqin, kuma sun kashe annabawa ba tare da dalili ba. Bayan Annabi Musa kaɗan, duk annabawan da aka aiko musu sai su kashe su, ba sa son su ji saƙon Allah tabaraka ta'ala. Su so suke su yi abin da ransa yake so, kan ranar kiyama Allah tabaraka ta'ala ya ce ai na aiko manzo ya gaya muku kuma kun ƙi ji. Malamai suka tashi suna wa'azi sai su ce ah, mun kashe wayancan dan kar su gaya mana ne, ku kuma sai ku zo ku gaya mana, su ma sai su kashe su. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas. Haka suke su kashe mutum dan kar ya saba ma ka'idar su ko abin da ransa yake so, abu ne mai sauƙi a gunsu. Har a yau haka suke, har a yau in suna son abu to kawai su samu zaman lafiya kenan. Waɗanda suka hana su za su yi ƙoƙari su ga sun kau da su a doron ƙasa. Sai mu ce ku zauna a ƙasan ku har tashi alƙiyama, mu ga ba za ku mutu ba. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa naqulu, za mu ce musu zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani azabar gobara. Irin wa'annan miyagu gaggan arnan Yahudawa ɗin nan, azabar gobara ake musu, babbabbababba haka za ta riƙa babbaka su non stop, ba yankewa. La ilaha illallah. Allah ka raba mu da azaba kowace iri ce. Wato girman laifi da kangarewar su, irin girman zunubin da za a yi, menene girman azabar da za a yi musu, irin girman azabar da za a yi musu, nan a gane cewa wannan kangararrun arna ne, kangararru.
Ko a kurkuku ne, irin hardened criminals ɗin, wani criminoli wanda kowa tsoronsa yake, za ga inda ake sa su daban ne, irin ɗaurin da ake musu daban ne, har da masu gadi a waje da bindigogi saboda hardened criminals ne. Wato ba za a ƙyale su haka kawai ba, za su iya yin wata dabara da za su gudu ko kuma su karkashe wasu ma su ƙara mugun aiki. To irin waɗannan miyagun Yahudawan, Allah tabaraka ta'ala ce azabar gobara za mu yi musu. Sai Allah ya ce me? Dalika.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Na'am, Allah ce zalika, abin da yasa za mu yi musu haka, bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannuwanku ku Yahudawa suka aikata. Kun kashe annabawa, kun kashe malamai, to me kuke so? Me kuke so ai muku? Mu muka halice ku, bayan da za a yi mu halice abu kuma ya fi ƙarfin mu. Ba yadda za a yi Allah ya halicci wani abu kuma wannan abu ya zo ya fi ƙarfin Allah. Allah sai ya kashe shi kawai. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kun ga gyangyaɗi Allah ba ya balle barci, domin da gyangyaɗi da barci duk halittan Allah ne. To ya za a yi kuma ya halicci gyangyaɗi, ya halicci barci kuma ya zo ya gagare shi? Allah baya barci, Allah baya gyangyaɗi. Ba yadda za a yi abin da Allah ya halitta kuma wannan abin ya zo ya gagare shi. Ba kamar ɗan adam ba ne, mutum yana iya haihuwar ɗa, ɗan ya gagare ka. Allah shi kiyaye. Amma bayan da za a yi Allah ya halicci abu, wannan abun kuma ya zo ya fi ƙarfin Allah, yana ji yana gani ƙiri-ƙiri ya rasa yadda zai da shi. Ba taɓa yin abun ba kuma ba za a taɓa yi ba. Wa anna Allah laysa bi dhallami lil abid, kuma ku sani Allah fa shi ba azzalimi, baya zalunta bayi. Irin wannan azabar gobarar da aka yi musu, ko in ce da za a yi musu, ba wai Allah yana son ya zalunce su ba ne. A su suka zalunci kansu. An aiko musu annabawa, sun kashe annabawa. Malamai sun tashi suna wa'azi, sun karkashe malaman, sun karkashe malaman, sun faɗi miyagun maganganu, sun jingina wa Allah, kuma sun san akwai Allah, sun san wayannan annabawa ne, ba wai sun karyata cewa ba annabawa, a sun sani annabawa ne, amma suka kashe su. Kenan kamar suna so su cewa Allah, duk abin da za ka yi ka yi, mun kashe annabawa, mun kashe malaman, ba abin da za ka yi. To shi kuma Allah tabaraka ta'ala akwai abin da zai yi. To ashe ba zalunta sai ba, tunda ya aiko manzanni, ya aiko ga littafi, manzannin sun zo da shi, suka ƙi bin littafin, suka ƙi bin manzannin. To Allah tabaraka ta'ala ya ce zai azabtar da su, suna ganin to ai an daɗe ba azabtar da su ɗin ba. Shi kuma Allah tabaraka ta'ala ce to ban zalunce ku ba, ya azabtar da su. Wa anna Allah laysa bi dhallami lil abid. Wato ko akan kafirai Allah baya zalunci. Allah ba mutum ba ne ballantana ya ce sun ma ban haushi bari in musu kaza. A'a, ko kafirai arna waɗanda suka ce ma ba Allah, Allah baya zalunta su. Wanda suka ce ba Allah ba su yadda ma akwai wani Allah ba, a'a, Allah bai zalunta su. Duk da haka in suka yi aikin alheri ana ba su lada, ana rubuta musu lada su, kuma a yalwata musu arzikinsu, a ƙara musu lafiya da zaman lafiya da ƙoshin ainihin hakan nan Allah tabaraka ta'ala yake musu a nan duniya. Azhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. A nan rayuwar duniya duk abin da suka yi na alheri Allah tabaraka ta'ala zai saka musu. Amma a kiyama ne shine ba za su samu komai ba. Fal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsuqun. A kiyama za a ce musu a kun riga kun cinye amfanin ladar ku tun a duniya, wannan ladar ba za ta amfane ku ba a nan lahira, sai a watsar da ita. Haka za a yi, amma ba a zalunce su ba, an saka musu ayyukan alkhairin da suka yi a duniya. To kun ga kafirai ma kenan, to ballantana ga musulmai mu'minai. Allah baya zalunci. A cikin hadisul qudsi yake cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi, ya ku bayina na haramta wa kaina zalunci, waj'altuhu bainakum muharraman, na sanya zalunci tsakaninku haramun, Fala tadhalamu, kar ku riƙa zaluntar juna. Allah baya son zalunci. Duk azzalimi ba zai taɓa cin nasara ba, ba zai taɓa cin nasara ba. Malamai suke cewa Allah yana taimakon hukuma adila wata ba ta zalunci, ko da kuwa ta kafirai ce. Kuma Allah yana ruguza hukuma azzalima wata take zaluntar bayi, ko da kuwa ta musulmai ce. Shi Allah inda adalci yake nan yake. Maganar addini wannan kuma wani al'amari ne daban. Allah ya halicce mu don mu bauta masa ne, domin kuma muna zalunci zai ruguza mu. Waɗancan sun ce ba za su bauta wa Allah ba, wannan laifinsu daban, za a kama su da shi. Amma kuma suna adalci za a taimake su. Shi sa za ga wasu ƙasashen musulmi suna samun ci gaba da bunƙasa da zaman lafiya saboda hukumar suna adalci. Wasu ƙasashen kuma za ga ba ci gaba sai ci baya kullum, saboda mai hukumar su azzalima ce, ƙoƙari take ta taushe talakawanta, kullum haraji, kullum kaza, kullum satar ainihin dukiyar gwamnati, corruption yayi yawa. To sai ga wannan ƙasar ba za ta ci gaba ko da kuwa musulmi ne shugabanta. Ku lura da kyau, haka tsarin duniya yake, kuma haka tsarin Allah tabaraka ta'ala yake. Allah muna roƙonka ka sa mu cika da imani. Na'am, Allah sai ce me?
Alladhina qalu inna Allah ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana biqurbanin ta'kuluhu an-nar. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Alladhina qalu, waɗannan da miyagun Yahudawa nan su ne wanda suke wa Allah ƙarya. Qalu, suna cewa inna Allah ahida ilaina, ai Allah ya mana alƙawarin Allah nu'mina li rasulin, kar mu yadda mu imani da wani manzo, hatta ya'tiyana bi qurbanin, har sai ya zo mana da qurban, wato wata sadaka ko wata ainihin ganima, ta'kulhu an-nar, wadda wuta za ta sakko ta canye. Malamai suke cewa idan annabawan da suka gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama suka tafi suka yi jihadi, ganimar tara ta ake a fili, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya sako da wata farar wuta sai ta lashe ganimar, alama cewar an karɓi aikin su ke, an karɓi jihadin su. Sai su ta kabbara suna jin daɗi, suna ta annashuwa cewar Allah ya karɓi aikin su. Idan ko wutar bata sauko ba to akwai matsala, watakila wani yayi gululi, yayi sata, sai an lalubo an kawo an kwato an sa sa'annan wuta ta ce. To shine sai suke cewa shi wannan annabin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, mu an halatta mana ganima. Idan muka je muka yi jihadi muka samo ganima, sai mu raba tsakanin masu jihadi. An gane ko? Fa anna lillahi khumsahu, sai a ɗauki humus sai a kawo wa talakawan gari waɗanda ba su iya fita jihadi ba, amma rabawa ake yi. To shine don suna son su ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai suka ce mu Allah ya mana alƙawarin kawai manzon da zamu bi shine wanda zai zo da ganima wuta ta sauko ta ci. Kaji wayo ne, ba su son su biyayya. Sai Allah tabaraka ta'ala ce kul, ka ce musu qad ja'akum rusulun min qabli, to ai manzanni sun zo muku kafin ni, bil bayyinati, da hujjoji, alamomi da za su tabbatar da su annabawa ne, wa bil ladhi qultum, da hadda waɗannan ma da kuka ce ta'kuluhun nar ɗin nan, sun zo muku da qurbanun ta'kuluhun nar, falima qataltumuhu in kuntum sadiqin. To wanda gaske kuke, me yasa kuke kashe su? Annabawa ne sun zo da wannan abin da kuke cewa su ne annabawan da za ku yarda da su. Sun zo wuta ta cinye ganima, kuna kallo, amma kuka bi su ko kashe. In da imanin ku na gaske ne, Wayancan annabawan da kun bi su, in ko da za ku bi su kuma za su shiryar da ku zuwa gare ni. Domin duk littattafan da Allah tabaraka ta'ala ya saukar suna ishara akan zuwan ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai kuka kashe su, sun zo da qurbanun ta'kulun nar, amma kun kashe su. To ya za ku kafa hujja akan cewa wai yanzu sai na zo muku da qurbanun ta'kulun nar? Ƙarya kuke, ba da gaske kuke ba. Yahuda dama haka suke. Ai tun da suka yanke hukuncin ba za su yi musulunci ba, shikenan kawai. Duk kwane-kwanen da suke dama can sun riga sun yi making mind ɗinsu cewa ba za su yi musulunci ba. Me yasa? Saboda annabin na ƙarshe shine ƙarshe, wanda bayan shi ba wani annabi har duniya ta naɗe. Sai bai zo a cikin ƙabilarsu bai zo a cikin Larabawa. Su wannan abun kawai sai suka ce to sun ma fasa addinin, ba sa yi. Dan Allah ka ji rashin hankali. Kun yadda a sa ku a wuta kenan. In aka sa ku a wuta da woma za sai suka ce a'a, ai Allah ba zai taɓa ƙona su ba, in ma zai ƙona su sai dai ya sa su kwana 40 kawai, kwanakin da kakannin suka yi suna bautar ɗan maraƙi. Illa ayyaman ma'duda. Qul lan qalu wa qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda. Ɗan kwanaki ne kaɗan, kuma ƙarya suke yi, ba a yi wannan alƙawarin da su ba. Allah tabaraka ta'ala yake cewa fa in kadzabuka faqad kuzziba rusulun min qablik. Aya ta gaba.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allah tabaraka ta'ala ce fa in kadzabuka, in dai sun ƙaryata ka, faqad kuzziba rusulun, haƙiƙa an ƙaryata manzanni, min qablika, kafin kai. Ana lallashin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ja'u bil bayyinati, sun zo da ainihin hujjoji. Kowane annabi yana da hujjarsa, yana da menene mu'jizarsa da ya zo da ita, wato wani abu gagara koyo waɗanda mutane in suka gani za su yi imani da Allah. Ita ce ake cewa mu'jiza. To sun zo da mu'jizozi wa zuburi, da littattafai irin suhufi Ibrahim wa Musa, wal kitab, da kuma littafi wanda aka ba su, kaman bacin nan an ba Annabi Musa suhuf, kuma aka ba shi at-taura. An gane ko? Wal kitabil munir, masu haske. Inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur. Ashe akwai haske a cikin littattafan nan, akwai shari'a, amma suka ƙi, suka ƙaryata ka. A cikin littattafan nan akwai isharar zuwanka, amma suka ƙaryata ka. To ka yi haƙuri, haka suke, sun ƙaryata manzanni, kai har sun kashe ma manzanni. Allah shi kiyaye. Aya ta ƙarshe, kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Masha Allah, barakallahu fik. Allah tabaraka ta'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Tunda manzon Allah ya bar duniyar nan, kowa sai ya batta. Wallahi kowa sai ya batta. Kafin shi ma an yi ta mutuwa. An fahimci wannan? Kafin shi ma an yi ta mutuwa. Matuƙar mutum yana da rai to sai ya mutu. To ba mutum ba kawai, dan Allah cewa kullu nafsin, kullu ta so nikira, nafsin duk wani rai, duk wani rai na mutum ne, na aljani ne, na dabbobi ne, ƙwari, shuka, duk wani in dai rai ne to sai ya mutu. Kullu man alaiha fa, duk abin da ke kan doron ƙasar nan wallahi sai ya mutu, sai ya ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram.
Kai, ko kun san mala'iku ma rai ne da su? Su ma fa sai sun mutu. Kullu nafsin dha'iqatul maut. An fahimci wannan? Allah ce wani fiqa fi suri fasayaqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Duk da aka yi busan ƙaho na tashin kiyama, na tashin duniyar nan, kowa sai duk wanda ke sama da wanda ke ƙasa duk sai ya mutu, sai wanda Allah kawai ya so. Malamai suka ce mai busa ƙahon daga ba Allah zai ce masa shi kuma ya ɗauki ran shi, ya ɗauran shi da kanshi. Kowa sai ya mutu. Thumma nufikha fihi ukhra, can kuma bayan tsawon wani lokaci sai ya kuma busa ƙahon nan, fa idza hum qiyamun yanzurun, sai ga kowa ya fito daga kabarinsa yana dube-dube. Tunda aka ce kowa zai mutu ko to kowa zai mutu. Dan wani ya ce maka za ka mutu ko za ki mutu, sai ka ce to ai wannan baka faɗi wani abu, dama Allah ya faɗa haka. Laifi shine ce zan kashe ki ko zan kashe ka, to wannan laifi ne. Amma za ka mutu, to dama mana zan mutu mana. Tunda aka ce wa manzala innaka mayyitun wa innahum mayyitu, kai mamaci ne, masu fatan ka mutu ma su ma ɗin mutuwan za su yi, don ba za su zauna a duniyar ba. In aka ce duk kowa zai mutu a duniyar na, a bakki ke kaɗai ko a barka kai kaɗai, ba za ka ji daɗin duniyar ba yi, ba za ka ji daɗin duniyar ba, tsoro ma za ta riƙa baka. An fahimci wannan? To Allah tabaraka ta'ala sai ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kuma za mu cika muku ladaddakin ku da aikin alkhairin da mutum yayi a nan za a ninninka mishi ranar kiyama. Man ja bil hasanati falahu ashru amsalha, duk wanda ya aikin alkhairi ɗaya za mu ninka har sau 10 zuwa sama. An fahimci wannan? Ranar kiyama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikin alkhairi komai ƙwayar zarra komai kankanta aikin alkhairin zai ga abin shi, zai ci moriyar abin shi ranar kiyama. Allah sai ce faman zuhziha 'anil nari, wanda aka nesanta shi daga barin shiga wuta, wa udkhila jannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, wannan shine ya rabauta. Ashe hayewa mutum ce ya haye shine a raba shi daga shiga wuta a shigar da shi aljanna. Ba wai ya rubda ciki da dukiyar al'umma ba, a ce ai wane ya haye an kai shi wani babban ofis, watan shi 6 har ya fara siyan gidaje a Abuja. A wannan ba hayewa ba ce, mu ne muke ganin ya haye, amma faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda ya haye shine wanda aka nesanta shi daga barin shiga wuta aka shigar da shi aljanna, wannan shine ya haye. Allah ka sa mu haye duniya da lahira. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wannan rayuwar duniyar fa ba komai bace fa face rayuwar rudu. Za ta riƙa nuna maka kamar ku ne, ku ne, ku ne, ashe ba ku ba ne. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu shiga da imani. Sai tambayoyin wannan tambayar tana da tsawo, bari mu je. Assalamu alaikum, barka da malam, barka da warhaka. Malam, ina da tambaya, kamar yanzu mutum yana da basir, to sai ya je yin bayan gari ya fita da jini, bayan ya yi bayan garin da jini, kafin ya tashi sai jini ya ƙara fita ba tare da bayan garin ba. Malam, ya azuminsa yake? Azumin shi na nan, sai ya wanke tsarki saboda alwala ya ci gaba da ibada. An fahimci wannan? Basir ne mai zub da jini, mutum ya je kama ruwa jini na zuba, sai ya tsarki kuma ya wanke jinin, in jini ya sake fitowa ya sake wanke shi, amma wannan bai shafi azumin shi ba. Da fari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana ma wani ƙaho, sai ya ce aftara hadha, waɗannan biyun sun ɓata azumin su. Shi mai zuƙan jini a bayan wani da ƙaho yana da kuma wanda ake zuƙan mishi jinin. To daga baya kuma manzo Allah sai ya sauƙi akan wannan, aka shi ma yayi ƙaho. To shine sai malamai suke cewa kenan makaruhi ne, is discouraged Musamman idan mutum ya san cewa an ja mashi jini zai rauni, domin akwai abincin mu a cikin jini. To idan kuwa ya zama ba makawa sai ya yi ƙahon, ya bari sai bayan an sha ruwa. So makaruhi ne yin ƙaho da rana, saboda za a zuƙe wa mutum jini. To basir mai zub da jini kamar yana zuƙe wa mutum abinci ne, yana iya sa shi ya rauni shi ma. To amma wannan ba shi ke karya azumi ba. Malam, mutum ya yi sahur ƙarfe 4:30 sai ya kwanta bacci bai farka ba, yana tashi sai ya ɗauki ruwa ya sha. Dama ko menene, an tada inji a gidansu, to an tada inji a gidansu sai aka kashe injin, sai ya ji ana kiran sallah, sai ya ɗauki wayansa ya duba ya ga 5:30. Malam, ya azuminsa yake? Allah ka sa ibadunmu karɓaɓɓiya karɓaɓɓiya. Mutum ne ya yi sahur lokacin da ake sahur, bayan ya ƙare sai bacci ya ɗauke shi, yana tashi sai ya ɗauki ruwa sai ya sha, ba tare da ya yi la'akari ga ainihin lokaci ba, bai duba agogo ba, sai da ya sha ruwan sai ya fahimci cewar ya sha ruwa bayan alfijir ya fito. Wannan ya yi kuskure ne. An fahimci wannan, azumin shi yana nan, sai dai me ya yi kuskure, kar ya ƙara yin haka. An fahimci wannan. Rabbana la tu'akhirna in nasina aw akhtana. Idan da za mu bi mazhaba ne za a ce sai ya rama guda ɗaya. An fahimci wannan. Abin kuskure ya yi ba ganganci ba ne, amma idan ya tabbatar cewar alfijir ya fito sa'annan sai ya ɗauki ruwa ya sha, to wannan ya ɓata azumin shi, kuma ba abin da zai yi ma ya gyara. Duk abin da ya Allah tabaraka ta'ala sai ya mashi azaba, Allah shi kiyaye. Sai dai ya ga dama ya yafe mashi. Assalamu alaikum. Sai wannan aka ce miji ya saya wa matarsa zinari don ta yi ado, sai zakka ta hau kai, ita kuma ba ta da halin cire ma zinarin nan zakka, yaya za ta yi? Sai mijin ya cire ma zakkar in dai zinariyar ta kai nisabi. An fahimci wannan. Da yanzu ana maganar miliyoyi ne, miliyan 10. Idan tana da zinariya daban-daban daban da na hannu da yan kunnaye da zabba da munduwa da sarƙa wuya da fenda da waya aka haɗa sun kai adadin zakka, ita ba za ta iya fitarwa ba, to mijinta sai ya fitar. In ba haka ba kuma ana nan ana binta har lokacin da ta samu wadatar da za ta iya fitar da zakkar, ba ta sauka a kanta ba, kuma za ta yi ta lissafi na shekara bayan shekara. Malam, a yi mana bayani akan mutuwar shahada. Da ce mutuwar shahada? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya wani ƙoƙari don kalmar Allah, addinin musulunci ya zama shine maɗaukaki, to wannan yana yin jihadi ne. Manzo Allah ya tambaye sahabbai, su wane ne masu shahada a cikin al'ummata? Sai suka ce wanda ya mutu a fagen fama. Sai ce idan masu shahada kaɗan kenan. Ya ce waɗanda suka mutu a wajen taimakon addinin Allah shahada suka yi. An fahimci wannan shahada ma'ana Allah tabaraka ta'ala ya yafe musu laifuffukansu daga ɗigon jini na farko da zai zuba daga jikinsu. Manzala sai ya ce waɗanda suka mutu saboda tari, tarin fuka ko kaza, annoba, waɗanda suka mutu saboda ciwon ciki, waɗanda gini ya rushe da su ko ruwa ya ci su, ko ainihin mace ɗanta ya murɗe ta a cikin ciki, wato mai juna biyu ta mutu da sauransu. Maza da ya ta lissafi ce waɗannan duk shuhada'u ne, masu shahada ne. To ashe shahada ita ce na farko mutuwa don taimakon addinin Allah, ko kuma mutuwa don taimakon bayan Allah, wannan ma shahada ne.
Sa'annan kuma akwai nau'ukan shahada waɗanda ba su kai wancan ƙarfi da girma ba, amma su ma ana lissafa su a matsayin shahada. Waɗannan nau'ukan mutuwa. An fahimci wannan? Waɗannan su ne abin da zan iya cewa, wallahu ta'ala a'lam. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, kuskuren mu kuma Allah ya shafe mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.